نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacin gode Allah tabaraka ta'ala, muna ba da uzuri a bisa jinkirin da aka yi na fara karatu. Wannan shi darasi na 114, 114, yau 25 ga watan 6, watan Jumadal Akhir, bayan shekarar ta 46 ko 45, bacin 1000, yau 7 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2024. Muna cikin babi da ke magana akan babu at-tu'da fil umur. Wancan sati mun fara shi, ba mu ƙara shi ba, wanda na magana akan wato adamul ajala, rashin gaggawa, mutum ya dinga at-ta'anni, suka ce fi ta'anni salama, wato tafiya sannu sannu akwai wato aminci. In kaga mutum ya sharo babur ɗinsa ko motarsa a guje, to in bai hankali ba sai kaga ya yi accident. To amma tabbas mutum na tafiya hankali ma za a iya buge shi ko ya buge wani. To amma dai abin da ya fi jawo hankali kashi 75 zuwa 80, cewa mutumin da yake gudu a abin hawa zai iya accident. Yasa daga cikin dokokin tuka mota za ga akwai ɗan littafi. Duk mutumin da ya shekara 40, 50 a da, in yi sai mota akwai littafin ƙa'idojin mota a jiki. To yanzu da yake Najeriya ta zama Najeriya, Allah ya gyara Najeriya, motocin ba sababbi muke saya ba, tourist muke saya. Amma duk sabon mota akwai littafi wanda yake kamar catalog ne, yake bayani game da dokokin tuka mota da traffic lights, da yadda zaka sa blinking, sakan nawa zaka sa signal dama ko hagu. To a shahid inda suke faɗa, kullum zaka kunna abin hawanka ko babur, in ka kunna shi ka sa giya ka a guje, sai ka taka birki, ka tabbatar birki na yi. Amma yanzu ya miki kan mutum buga yake ta, sai ya zo inda yake buƙatar birki ya nemi birki, in ya samu, in bai samu ba shikenan. To haka wannan hadari ne, ba tawakkul ba ne, tawakkul ne. Aqilha thumma tawakkal. Idan mutum ya kulle abin hawansa, sannan kuma ya dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wancan darasi da muka ɗauka, hadisin wani bawan Allah wanda mahaifinsa ya ba da amanarsa ga bawa, sannan da ya girma ya nemi ilimin karatu, ya ba shi dama tafi karatu. A cikin darasin da ke abubuwa guda uku, daga ciki akwai mai tsoron Allah, sannan akwai haƙuri, sannan rashin gaggawa. Wannan abubuwa guda uku inda za ka ɗauke su ka sanya su a cikin rayuwarka, insha Allah mutum zai samu cin nasara sosai. To mun tsaya a hadisi mai lamba 585, wanda hadisi ne wanda kafin nan ma an kawo irinsa, shine hadisi na 584, wanda yake magana akan Abdu Qais ibn al-Ashaj, wanda yake Annabi yake bansa da halaye kyawawa guda biyu. Allah ka ba mu irin wannan halaye. To yau ma Imamu Al-Bukhari ke cewa qala haddathana Ali ibn Hashim. Ali ibn Hashim shine Ubaidullah ibn Tibrakh, wato ibn Tibrakh saduqun takallama fihi lil waqfi fil Qur'an, wato an masa magana, an yi magana akan sa, wato an soke shi saboda ya magana akan waqf fil Qur'an. Wannan wata matsala ce wanda ba sai mun shige ta ba. Imam Bukhari ya rawaito masa, malamin sa ne, amma saduqun ne. Qala haddathana Isma'il, shine ibn Ja'far ibn Abi Kathir al-Ansari az-Zuraqi Abu Ishaq al-Qari, thiqa ne thabt, thiqa ne thabt, shine Isma'il ibn Ja'far, za mu haɗu da shi da yawa insha Allah. Qala haddathana Sa'id ibn Abi Aruba. Wannan bawan Allah min athbatin nas fi Qatada, wato daga cikin manyan manyan ɗaliban Imam Qatada, shine Mihran al-Yashkuri maulahum Abu Nadr, mutumin Basra, thiqa ne hafiz, yana da littattafai da ɗimbin yawa, sai dai kuma yana da matsala kathiru tadlis, yana yin tadlisi, sannan ya samu cakudewar hadisai a ƙarshen rayuwarsa. Wa kana min athbatin nas fi Qatada ibn Di'ama as-Sadusi. To irin wannan fa'idar a gaya maka ɗalibin da yake kake magana a kansa, malamin da yake gabansa, to shi wannan malamin ya fi ƙwarewa a hadisan malaminsa kuma ya rawaito hadisi. To haka zai baka kwanciyar hankali akan wannan hadisin, insha Allah ba shi da matsala. Yace an Qatada, daga malamin nasa. Shi wannan Sa'id bin Abi Aruba ya fi ƙwarewa a hadisan Qatada, kuma Qatada shine Da'ama ibn Qatada as-Sadusi Abul Khattab.
Mutumin Basra, thiqatun thabt. Wannan bawan Allah shine ra'su tabaqa ar-rabi'a daga cikin tabaqa ta malaman hadisi. Suke cewa an haife shi wato makaho, baya gani, sannan takallama bil qadar li jalalati, duk darajarsa da girmansa da haddasa ta hadisi, amma ko ya magana akan qadar, wanda kuma magana akan qadar ya saba wa aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. To amma duk da haka malaman Ahlus sunna na hadisi sun rawaito hadisansa. Sun rawaito hadisansa saboda idan ya kasance mutum yana da bid'a, la yad'u ila bid'ati, baya kira zuwa ga bid'arsa, kuma hadisinsa baya kira akan wannan bid'ar, sannan ba shi da shubha, ana karɓar hadisinsa. Shine kauli mafi inganci a wajen malaman hadisi. Qala haddathana man laqiya al-wafda, shi Qatada yake cewa man laqiya al-wafda alladhina qamu ala nabi sallam min Abd Qais, ya ce wanda ya hadu da tawagar da suka zo da ayarin da suka zo da sallam suka same shi daga cikin jama'ar Abd Qais, to su suka gaya mana, wato wanda ya haɗu da wanda ya haɗu. Kaga wannan wanda ya haɗu an ɓoye mana shi. Haddathana man laqiya, waye man laqiya bai ambace su ba. To man laqiya al-wafd, kaga zai zama man laqiya tabi'i ne, zai zama kuma sahabi ne. To wannan hadisi a bisa yadda yake a karan kansa bai inganta ba, amma an yazo ta hanyoyi da dama kamar yadda malam ya ambata anan, ya zo ta hanyoyi da dama, yana cikin Sahih Muslim, Kitab al-Iman, sannan ya zo ta hanyar Imam Ahmad a cikin Musnad da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra da Shu'ab al-Iman, sannan ya zo a cikin Kitab al-Adab ta hanyar Sa'id bin Abi Aruba. Imam at-Tayalisi ya fito da shi da Imam Ibn Majah a cikin Sunan, ya zo ta hanya guda biyu. To shi hadisin ya samu daraja, aka karɓe shi, kuma bugu da ƙari ma cikin Sahih Muslim. Yake cewa wa zakara Qatada Aba Nadra, a cikin waɗanda suka gaya masa Imam Qatada ya ambaci Abu Nadra, shine Al-Abdi Al-Munzir ibn Malik ibn Qut'a Al-Awaqi, mutumin Basra, ya shahara da alkunyarsa Abu Nadr, thiqa ne thabt. Shi kuma daga samu mai sallam Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, kala yace qala Nabi sallam li Ashaj Abd Qais. Am sallam ya ga wannan bawan Allah Ashaj Abd Qais, an ce mutumin Bahrain ne. Bahrain har yanzu, tuntunin Bahrain har yanzu ma sunan garin Bahrain. In Allah ya baka arziki, zaka iya hawa jirgin sama ka samu bizar ƙasar Bahrain ka je ka gani, ba matsala. Gari ne mai albarka wanda sabon Annabi sallam da sahabbansa da dama sun rayu a garin, sun mutu kuma sun yada addinin Allah a ban ƙasa. Daga wannan garin Bahrain wani suka dinga fita, suka dinga zuwa ƙasar Indonesia da Malaysia, suka kai addinin musulunci zuwa ƙasar India. Haka rijalun sadaqu ma ahadullah alai, mazaje ne wanda suka gazgata abin da suka yi wa Allah alƙawari, sun yi alƙawari za su yada addinin Allah kuma sun yada shi. To lallai wasiyata da nasihata ga karan kaina da ƴan uwa, mutum kada ya zauna ya rayu haka. Lallai ka sada addinin Allah, ka koyar da addinin Allah, abin da ka sani daidai da ka sani ka bayar. Kar ka zama kullum bakinka a rufe, baka wa'azi, baka nasiha, baka yada addinin Allah. Hakika wannan karita ce, wannan catastrophe ne, masifa ce da bala'i. Ka zama daga cikin wanda zaka ji ka bayar. An sanar ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin wanda ya koyi qur'ani ya bayar. To haka mafi alkhairin mutane wanda ya ji ilimi ya bayar. An san ce ballagu anni walau aya. Wannan sada addinin Allah ba sai ga malami ba. Wallahi inda za a ce ni da kai da su da mu gabaki ɗaya muna ba da nasihanceceniya, da wuya a samu fajiri sai kaɗan, ya a samu fasadi sai kaɗan. Amma sai kasance an bar wasu malamai kalilan su suke yi. Mutanen kun da dama da Allah ya ba su falala, mutum bai gwada falalarsa ba, Allah ya ba shi falala, za ka iya zama malam ka ƙi yadda. Da ka gwada kun da ka samu aljanna mai girma, Allah ka samu dace. An sallam ya gaya wannan bawan Allah li Ashaj Abdul Qais, yace inna fika la khaslatayn yuhibbuhum Allah. Tare da kai akwai khisla, akwai siffofi guda biyu Allah yana son su, alhilmu wal ana. Alhilmu shine haƙuri da ƙari, wal ana shine alwaqar, at-tathabbut, wato mutum ya tafi sannu sannu da kuma tabbatar da abu kafin kai sai ka tabbatar da shi, kafin ka furta, kafin ka yi hukunci sai ka tabbatar. Tarkul ajala, rashin gaggawa, duk shine ana. Ba so mutum dan gaggawa, gaggawa wajen tafiya, gaggawa wajen cin abinci, gaggawa wajen hulɗa, iya a hankali sannu sannu. Wannan mutum lokacin da aka fara investment wajen ina jin 1990, 94, 95, 96, 97, ana magana investment, mutum ya sa kuɗinsa a cikin bankuna kala kala. To shi kuɗin ya masa, da gaji labari sai ya kai kuɗinsa, da gaji labari ya kai kuɗi.
Daga ciki kana jin labarin ana investment shiru, wasu kuɗin su ya lime, wani sun samu. To irin wannan mutum bai gaggawa, bai san labarin kamfani, ko gaji ana cewa ana cinikin gwal online, kai baka gwal ɗin ba, amma gwal ɗin daga sama yake, dan Dubai ne ko ba Dubai ba, ko daga ƙofar Makka aka ce maka gwal ɗin akwai shi online, baka tabbatar ba, ba kai ba shiga. Sai mutum nan da nan kawai ya shiga ya download na app, ya shiga ciki ya rijista ya fara harka. Sai ya sa musu abin da ya sa musu, sannan ya nemi kamfani ya rasa. Al'ajala fil ajalatin nadama, a cikin ajala akwai nadama. To an san mutum ta'anni akan abubuwa. Wannan hadisi Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Mishkatul Masabih, mujallal shafi na 625. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 586. قال حدثنا عبد الله ابن عبد الوهاب شيني الحجبي أبو محمد البصري ثقة ثم بصرة ثقة ني مالم إمام البخاري. قال أخبرنا بشر ابن المفضل ابن اللاحق الرقاشي أبو إسماعيل البصري الرقاشي ثقة ne ثبت عابد mai ibada, ya tabbata cewa wannan bawan Allah mai ibada, ashabu sunan sarwaito masa. قال حدثنا قرة shine Qurra ibn Khalid Abu Khalid As-Sadusi, mutumin Basra, thiqa ne dabit, wato yana wato riƙe hadisin sa, yana tabbatar da hadisin sa. Ana bi Jamra, wannan bawan Allah shine Nasr ibn Imran ibn Isam Ad-Dubai Al-Basri, ya zauna garin Khurasan, ya shahada alkunyarsa shine Abu Jumra ko Abu Jamra. Sannan thiqa ne thabtun, ashabu sunan sarwaito masa. Allah da kiransa a cikin shekara ta 128. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, samma ake sallam Abul Abbas, qala ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lil Ashaj, ga wannan bawan Allah Ashaj mutum Bahrain, ya ce ashaddu ko Ashaj Abd Qais, inna fika la khaslatayn yuhibbuhum Allah, al-hilm wal ana. Wato wannan hadisin kamar yana ƙarfafa hadisin da ya gabata ne, wanda za mu samu kwanciyar hankali a kansa. Wannan hadisin mai lamba 586 ya zo a cikin wato Imam Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam al-Kabir da cikin Awsat ɗinsa, Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra ta hanyar Abdullah ibn Abdul Wahhab al-Hajabi da muka ambata dazu, da kuma hanyar Bishr ibn al-Mufaddal al-Qurra. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Tabarani ya sake rawaito shi ila yau, Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman. To hadisin mutadawil, Imam Muslim ya rawaito shi ta hanyar Ali al-Jahdumi, Ibn Majah ya rawaito shi. Kaga hadisin yana da asali, ba shi da matsala insha Allah. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 587. قال حدثنا قيس ابن حفص التميمي الدارمي أبو محمد البصري ثقة ثقة ne yarjejje, lahu afrad, wato yana da wani hadisai wanda yake shine kadai yake kadaita da su ya rawaito su. To amma dai wannan insha Allah baya ciki yadda malamai suka ambata. قال حدثنا طالب ابن حجير العبدي, wannan bawan Allah Talib ibn Hujair al-Abdi mutumin Basra, mutumin Basra, hafizati masaduq, hafizati masaduq. To hadisin sa kaga zai sako daga sahihi ya koma hasan. قال حدثني هود ابن عبد الله ابن سعد, هود ابن عبد الله ابن سعد shine al-Abdi, hafiz ya ce masa maqbul, Hafiz ya ce masa maqbul. Maqbul bi ma'ana za a karɓi ruwayarsa idan ta zo ta wata hanyar, idza tubi'a, idan aka masa mutaba. Idan ba haka ba hadisin salayyin ne, ba za a karɓe shi ba. Wannan bawan Allah Hud, zaka je ba a cika sa ya Hud ba, za a ce annabi Hudu. Hudun da ni Hudun da na sani ina jin shekararsa 30 da mutuwa. To akwai Hudu da na sani a Jos, sai ka ji ba a faɗan Hudun, annabi Hudu, sai dai a karatu ake ambatansa. To irin wannan suna ya dinga raya su yana da kyau akan ka ji wani suna Safir, Najih. To irin wannan sunayen ba a san asalinsu ba, yana da haɗari. Sami a jaddahu, ya ji kakansa Mazida al-Abdi, Mazida al-Abdi kakansa ne. Wannan Ibnu Jabir Ibnu Malik al-Muharibi, Hafiz ya ce masa shi ma saduq, bawan Allah. Duk mun samu malamai guda uku wanda yake duk wato darajar su maqbul ne wanda Hafiz ya faɗa. Qala ya ce ja al-Ashaj yamshi hatta akhadha bi sallam. Wannan bawan Allah Ashaj bin Abd Qais ya zo jama'a sallam yana tafiya har sai da ya ɗauki hannun ma'aikin sallam ya riƙe hannunsa, faqabbalaha, ya tsotsi hannun. Wannan ba al'adar mu bace, al'adar Larabawa ce. Ka ɗauki hannun mutum Kai kissing ɗinsa, ka sumbace shi. Alama ce ta girmamawa, ta ihtiram. To dan mutum shi ma ya ɗauka yayi ga mutumin da ya waye, ya fahimci me ake yi. Amma ba kowa za ka yi masa haka ya ɗauka abin al'amari mai kyau ba ne. Wani sai ya ɗauka rashin kunya ce, wani sai ya ɗauka shaƙinci ne, wani sai ya ɗauka ma lalata ce. To mutumin da ya waye ya san ana sumbata hannu, ko sarauniyar Ingila ana sumbata hannunta. Matsayi ne ma a baka dama ka sumbaci hannun sarauniyar Ingila ko sarkin Ingila. Mu da muke ƙarƙashin daular wato Ingila a da kenan. Ba kowa yake wannan abu, in baka daga nesa za ka tsaya. Sai dai a maka magana ka ji. To amma mutum ya tsotsi hannun wanda ke ganin girmansa, mahaifi, malaminsa, wanda ke ganin darajarsa. To wasu malaman ba sa da a tsotsi hannunsu ko a tsotsi goshin saboda yana sa su girman kai. Za ga akwai malamai da dama da sani za a tsotse shi aka sai ya goce, baya so a tsotse shi. Saboda kada ya samu girman kai. Wannan abu ne mai kyau, mutum ya cire girman kai a cikin ayyukansa na addini. To amma malamai ana musu kamar da sallam shi ma an masa fiye da haka, wa huwa aula, shi fi dacewa a yi masa haka, sallallahu alaihi wasallam. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, amma inna fika, amma lalle fa tare da kai akwai khuluqaini, halaye guda biyu, yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, Allah da manzon suna su. Tare da kai akwai siffofi guda biyu, halaye guda biyu, Allah da manzon suna son wannan halaye. Ana so duk mumini ya samu wannan siffa. Qala ya ce, jabalan jubiltu alai, wato ɗabi'a ce Allah ya halicce ni da ita tun asali na, da ita na zo duniya. Am khuluqan ma'i, am khuliqa ma'i, ko kuma an halicce su ne tare da ni. Akwai bambanci tsakanin jibiliya, fitra, mutum ya same ta, ko kuma daga baya ka samu. Qala la, bal jubilat alai, ya ce sai dai ka tashi da su ne. Qala ya ce, alhamdulillahi alladhi jabalani ala ma yuhibbu Allah wa rasuluhu. Yace na gode wa Allah wanda jabalani, daura ne akan wani tafarki, wasu halayya wanda Allah da manzon suke so. Wannan hadisi da'ifun ne, da'iful isnad, so da akwai wayannan bayan Allah. Sannan laisa fi shay'in min kutubus sunna, ba cikin sunan kutubus sunna da aka sani. Yasa za mu ga malam a nan da ya tashi yin bayani sai ya ce masa hasan. Me yasa ya ce masa hasan? Ya zo ta hanyoyi da dama. Ya zo a cikin Khalq Af'al al-Ibad da Imam al-Bukhari, mujallal ya shafi na 60. Ya zo a cikin Dalail an-Nubuwa na Imam al-Baihaqi. Ya zo a cikin Tahzib al-Kamal na Imam al-Mizzi, mujallal 13, shafi na 356. Imam at-Tabarani ya fito a cikin Mu'jam al-Kabir ta wannan hanyar. Amma Imam al-Albani sai ce da'iful isnad, isnadin sa bai inganta ba. Ya faɗa a cikin Hamish, wa fi sanadin, a cikin sanadin wannan akwai jahala, akwai jahala. Shi za mu ji Imamu Hafiz bin Hajar yake cewa maqbul, mun samu mutane maqbul har guda biyu, wace maqbul. Wa fi mati nakara, a cikin mataninsa akwai nakara, akwai abin ki. To yasa Imam al-Albani ya da'afa shi, bai inganta ba. To amma almuhim, hadisan da suka zo kafin shi sun inganta, wanda za su karfa wannan magana. Allah ya san halaye guda biyu lallai mutum ya riƙe su. Wani halaye ne? Haƙuri da kuma tafiya sannu sannu. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muka fara tun wancan sati. Za mu shiga babi na gaba, babi na 268, babul baghi. Bab al-baghi. Al-baghi shine zalunci. Yana da ma'ana kala kala. Al-baghi, al-zulm, zalunci. To amma al-baghi zaka ɗora shi akan abubuwa da dama wanda ba su dace ba. Daga ciki akwai al-khuruj anil qanun. Mutum ya kibin doka, an baka doka ka kibi. Kamar masu huka mota da ake sa musu dokar sa bel, ya kisawa, sai a ce baga wata jabbara, ya girma ka ya kitsa sa bel ɗinka, ya ce ai su sun fi ƙarfi su sa bel, haka kawai su matse jikinsu. Wani shekara ana shekara 10 kenan ko shekara 15 da aka yayin sa hular mai babur ba zai tuka ba sai sa hula, wajen 10 kenan zuwa sama. Sai ga zanna bukar ga hular, wa zai shiga wa zai ki shiga? Ba su shiga ba. Sai daga ce zanna bukar ta sha wanki ta hayar stati, ka sa ta aljihu ka ta lankwashe kenan. To aka dinga sa matsala irin wannan. To idan aka kama mutum sai biya, sai biya. Traffic light ɗin sanda ya tsayar da kai ka ki tsayawa, wannan kada doka ce. To ko a masallaci ne mutum ya shigo mana masallaci da malam ango, Allah wasallam, Allah sa albarka, malam ango ya zo, Allah sa albarka, ya sa alkhairi, ya ba su zama lafiya.
Ya ƙara kwantar masa da hankali, dama hankalinsa a kwance ki, ya ƙara nutsuwa. Kun ga ta kanshi yana kyalli. Allah sa albarka, Allah ya kawo na 'yan baya, kuma Allah ya sa ta zama qurrata ain, ta zama sanyin idaniyarsa, ya ganta ya samu farin ciki, ya samu jin daɗi, ya samu tarin imani. Duk matar da mutum ba ta ƙara masa imani, to ya sa mata alama tambaya. Lallai matarka ta sa maka ƙarin imani, wato mata ce za ta kai ka aljanna. Allah ka ba mu irinsu. Wanda ma suka ɗan kauce su dawo kan hanya. Irin wayannan samari a same su a masallaci, ba dan yana gaban sa ba na faɗa, ba kyau ka yi mutum a gaban sa, kar ka sa masa riya, amma wani sa'in ya kamata a faɗa. Duk samarin da suke aikin alkhairi, suke kula da masallaci da aikin sada da'awa, su suke kwashe ladan, da kwashe ladan liman, su kwashe ladan mai azumi, su kwashe ladan masu kula da masallaci. To irin wannan mazajen muna son su, da su musulunci ya yaɗa a ko'ina. Rijalun sadaqu ma ahadullah alai. To Allah ba mu irin su da yawa, yawa ta mana da shi da mataimakansa, Allah musu albarka, da limamai da kula da wannan masallaci da masu kiran sallah, Allah ya sa musu farin ciki, ya ba su magada na alkhairi. Daga cikin ma'anar zulm akwai alkibr wal istitala, girman kai da kuma nuna fifiko a wani. Mun yi magana akan kibir wani lokaci, girman kai. Akwai abin da ya sa mutum girman kai saboda iliminsa. Kana da ilimi, kana ganin kafi kowa, ko kuma kana da hangen nesa, kana tunani kafi kowa, ko kana da manya-manyan kaya sai girman kai, kana da kuɗaɗe a aji sai girman kai, kana da ilimi kafi kowa, kana da ƙarfi. Wanda mai kashi ɗaya za ga 'yan kokawa, ina ji yanzu ba kokawa, amma an fi shahara, kokawa ta fi shahara a Nijar da Ghana. Kaga murguza murguzan mutane baka kikirin malai da kasan doyoyi suna tafiya, bugu ɗaya sai ga mutum subhanallah, sai ka rasa me suke ci ne, sadaukai ake ce kashin su ɗaya. To wannan yin shiga cikin irinmu, masha Allah, sai babban gaje mu, sai girman kai ya tashi, saboda yana da ƙarfi. To irin wannan akwai albaghi, ka wuce gona da iri. Daga shi suka ce mujawazatul hadd, an baka limit, limitation ɗin ka tsaya sai ƙetare. To wannan ma albaghi ne, zalunci ne. Fasadul jurh, aljurh mutum ya ji ciwo sai ya lalace, albaghi ya fashe, mutum ya samu gulando na ciwo yana so ya warke sai ya warkewa, sai sake zubar da jini, ya dawo fresh kenan sabo, Allah kiyashe mu. Sannan aljarima, yin laifi, mutum ya offense, keta doka, ya ci hakkin wani, ya ci hakkin jama'a, to shi ma duk albaghi ne, wace gona da iri ne, Allah kiyashe mu. Hadisi mai lamba 588, malam ce qala haddathana Abu Nu'aym, shine Al-Fadl bin Dukain, wannan mun sha karanta shi, mutumin Kufa, At-Taimi, maulahum Al-Ahwal Al-Mula'i. Wannan bawan Allah ya shahara da alkunyarsa ita ce Abu Nu'aym, thiqa ne thabt, malamin Imam Al-Bukhari, ya rawaito a cikin Sunan, sannan ya rawaito a cikin sahihinsa. Qala haddathana Fitr, Fitr shine Ibn Khalifa Al-Makhzumi, maulahum Abu Bakar Al-Hannat. Al-Hannat shine mutumin da yake sanya sana'arsa sanya wato turare ga gawa. Wannan sana'a ce mai kyau. Za ga mutanen da suke kula da gawawwaki mafi yawa, za ga akwai su da tausayi, akwai su da hangen nesa, musamman mutanen da suke da ilimi. Shi sa irin wannan sana'ar da haƙan kabari da mawanki ya zama masu ilimi ne a ciki. To sai ga aikinsu ya tankwarar da kansu, sun zama mutanen Allah, suna tabbatar da tsari da rayuwa mai kyau da kuma tabbatar da gaskiya da adalci. In kuma aka samu jahilai ne, sai ga idansu ya kekeshe, ya fiƙe. Ga su suna amfani, suna hulɗa da mutuwa, amma ba sa tsoron mutuwa. Suna amfani da makabarta su ɗauki darasi, amma ba sa ɗauka. Ya Allah shirye mu, shirye su. Wannan bawan Allah saduqu ne, rumi bit tashayyu, an jefe shi da at-tashayyu, an jefe shi an ci. To tunda malamai suka ce an jefe shi, tayo shi ba shi'a ba ne. To amma idan shi'a ne sai muka yi tashayya, yana shi'anci. Malaman hadisi suna wato a wajen mutumin da ke shi'anci, amma idan shi'arsa ba mai tsanani ba ce. Akwai wanda shi'arsu mai sauƙi ce, akwai wanda shi'arsa mai tsanani ce, akwai wanda ma shi'arsa ta kafirci ce, shi ba musulmi ba ne. Duk mutumin da zai ce maka Fadima tana da iko ta canza tsari, radiyallahu anha, tsarin harka Ubangiji, wannan kafirci ne. Duk mutumin da zai ce maka Sayyidina Ali yana da iko tasiri, yana tasiri, yana da iko a tsarin shari'a Ubangiji ko kuma addinin musulunci ko halittar sama, wannan kafirci ne. Duk mutumin da zai kirawo Hussein inda za a kira Allah, kana neman istighatha, neman taimako da agaji, ba wanda zai maka sai Allah, ka kira Hussein, wannan kafirci ne. To amma ba ka kira mutum ka ce masa kai dan shi a kafiri ba ne, a'a, har sai ka zaunar da shi, wani wannan faɗin wannan mukami ne na Allah, shi kuma Hussein halittarsa aka yi, haihuwarsa aka yi, shi ko Allah ba halce shi ba, lam yalid wa lam yulad.
Bai halatta ka ɗauki wannan matsayi ka bawa Husaini ba. Kuma Husaini nan da Allah ne da bai mutu ba. Allah kuma menene baya mutuwa, hayyul la ya mutu. To bai kamata ka ɗauki wannan abu ka ba Allah ba. Yace eh mun ji haka za mu, ita ce aqidar mu, ita ce addinin mu. Kana so ku baka Husaini, kai ne baka san sahabbai, baka san Ahlul Bait. Sai ka bashi. Ran da ya sake wannan, wani in kai sake wannan kafirci ne. Ya sake hasa uku, sai ka ce wane na zauna da shi hasa uku, na masa bayani ya kiyarda, yana lafazin kafirci, irin wannan lafazin kafirci, to wane kafiri ne. Amma in ba haka bai halitta ka kira mutum ka ce masa wane kafiri ba. Akwai wanda suke shi an cin jahilai ne mafi yawa. Ra'ayi za a baka sai ka ɗauka. Baka san hakikanin ba. Akwai wanda wallahi bai san bihin ba. Karatunsa bai zurfi ba. Akwai wani ɗan boko ne, wanda kuma gardi ne, kawai Qur'ani ya karanta, bai iya karanta littattafai ba. Wani ma bai san ma Allah ba gaba ke, bai san annabi ba, bai san addinin musulunci ba. Biyan buƙata ta zo aka baya shi an ce ya ɗauka. To yasa bai kamata ka musu kuɗin goro ba. Muna fata Allah ya shirye su, ya da su da kan hanya. Saboda ƴan uwanmu ne, wasu ƴan uwanmu ne, wasu kuma mun san su. To mutum ya faɗa cikin wannan harka wanda ta juya musulunci gaba ki ɗaya, ta rikita musulunci gaba ki ɗaya. Akwai wanda yake cewa ma nake jinsa a yau, yake cewa dan shi'an ne, dan Katsina, yake cewa ai sallar da ake ta yanzu ba ta Allah bace, ta annabi. Sai na Abubakar da Umar da Umar da Usman su suka canza sallar da Annabi sallallahu ya bari. Wato haka mu ba sallah muke ba kenan. To me ake nufi? Tuntuni an riga an bata musulunci. Allah ba zai bar addinin annabi ba, addini na ƙarshen zamani ya lalace a lokaci da ba zai yi ba. Allah da kansa ya ɗauki nauyin kare mai addininsa, kamar da ya kare Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu za mu kare shi. To irin wannan masail ya kamata a san su kuma a bayyana su ga mutane su sani, kada ka fada inda ba a so ka fada. Saboda mutum ya mutu akan wannan, wallahi sai da Allah yi. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye su. Wannan Fitr ibn Khalifa al-Makhzumi, kamar da muka da rumiya bi tashayyu min al-khamisa an Abi Yahya, daga Abi Yahya. Wannan bawan Allah Abi Yahya, malamai suka ce al-Fattat ko al-Qattat da'ifun ne. Wasu malamai sun wathaka shi, sun mai da shi thiqa. Qala, yake cewa sami'tu Mujahidan, na ji Mujahid shine Ibn Jabr Abul Hajjaj al-Makhzumi maulahum al-Makki, mutumin Makka, thiqatun imam, imam ne na ahlul tafsir, shine Mujahid. An ce qala Mujahid, in kana bin tafasir wanda yake at-tafasir bil ma'thur. Me at-tafsir bil ma'thur? Shine tafsirin da yake amfani da hadisi wajen fassara aya al-Qur'ani. Akwai wanda suke fassara al-Qur'ani da kansu bin ra'ayi. To shi ma ra'ayin gida biyu ne, akwai bin ra'ayil mahmud, akwai bin ra'ayil mazmum. Akwai fassara Qur'ani da ra'ayi mai kyau da kuma fassara Qur'ani da ra'ayi mara kyau. To duk mutumin da zai hau kan turmi ya zama Kala Kato, yana fassara Qur'ani ala hawahu, a bisa son zuciyarsa, wannan ya fassara Qur'ani da ra'ayi mara kyau. Kuma muna so da yawa. To idan mutum bai samu tafsiri ba bil ma'thur, tafsirin Qur'ani da Qur'ani, ayat Qur'ani da Alqur'ani, sannan fassara Alqur'ani da sunna Ma'aikin sallam da kuma aqwalus sahaba da aqwalus salafus salih, in bai samu ba, to shine zai fassara Qur'ani da ra'ayinsa, amma ba ra'ayi mara kyau ba. Ya ƙoƙari ya samu magabata a bisa wannan fassarar. Saboda idan ya fassara ta a shi kadai, Allah sai ya tambaye shi me yasa ka fassara. Kuma za a zo lokacin da babu hujjoji, babu references, babu Professor Google, babu library, da kai sai Allah. Wani lokacin babu amsa. Allah mana afuwa. An Ibn Abbas, ga Abdullah dan Abbas kala ya ce law anna jabalan baga ala jabalin la dukkal baghi. Da a ce dutse zai zalunci, zai hawan ƙarfi, hawan kawara akan wani dutse. Da wani dutse, ka san dutse dai, dutse da ki dutse ba zai ji zafi ba, su zafi ba. To amma inda a ce dutse zai hau kan dutse ya ci zalinsa, ya gurguza shi, to lallai ranar gobe kiyama sai an fasa wannan dutse, an kassara shi ranar gobe don a saka masa. Mu dai a wajen mu, a fahimtar mu, ka ɗauki dutse ka make dutse, kamar yadda da ake kunna wuta, dutsen nan mai wuta ka buga kwas ya fitar da wuta. Amma a garin ba sa jin zafi, amma tayi suna ji, wallahu alam. To inda ake dutsen ma zai haka, to me zaka ce in ni ne dan adam ko kai ne ko wani ya samu dutse dinga jefansa, ta dukan dutse haka kawai? Hisa ba a san a sallama yake cewa la'anallahu man ghayyara manal al-ard. Allah ya tsine mutumin da ya canza tsarin ƙasa. Allah ya canza, ya tsine mutumin da ya canza halaka. Kaman a ce wani katon dutse ne a nan, Ba mu da misali kamar Goron Dutse, ha kawai a fasa shi a yi titi. Saboda me? Ana buƙata? Ni a fahimta ta ba a buƙata, tunda akwai tituna, ko ba haka ba? To amma wani kawai wani gwamna ya zo ce zai fasa Goron Dutse ya yi titi. To haka an canza tsarin ƙasa. Ko akwai daji mai bishiyoyi, mutane suna shiga suna huta suna jin daɗi mai sanyi, kawai ya baje wajen ya ce shi zai kasuwa. Ya canza tsarin halittar ƙasa. Amma za ka ga a Makka ana yi. Makka akwai duwar watsu, sai a fasa a kogo ta ciki a wuce. Wannan ya halatta don a sauƙe mutane. To mu ma idan muka samu irin wannan dutse ne ya tokare hanya, ba dama a bi sai an kewaya, aka samu dama fasa aka fasa don a samu sauƙi, wannan ya halatta. To ya ce law anna jabalan, Ibn Abbas yake faɗa, law anna jabalan baga ala jabalin la dukkal baghi. Lallai da a ce dutse zai yi zalunci ga wani dutsen, to wanda ya zalunci nan lallai sai an fasa shi an fatattaka shi. Allah ka mana afuwa. Wannan hadisi dan ka duba shi za ga malam ya ce masa hadisin hasan li ghairihi, hasan ne li ghairihi. To amma in ka duba ya zo ta hanyoyi da dama, duk da cewa akwai masu rauni a ciki. Sannan mawqufi ne akan Ibn Abbas, maganarsa ce ba hadisi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To amma ta kaka ya faɗa, ya fahimta a bisa hadisin ma'aikin sallam da yake magana akan cewa lallai yawmal ardul akbar, me ardul akbar? Ranar da za a gabatar da ayyukan bayi, rana mafi girma, duk wanda ya zalunce ka, ranar da za a ce da kafiri zai ga dabbobi ana mai da su suna zama ƙasa, ce ya laita na kuntu turaba. Wani mai ƙaho ya zo a cikin hadisi thabit, rago mai ƙaho ya buge wani ƙahon, wani rago mara ƙaho ya faɗi ko ya karye ko ya mutu. Rago kiyama sai a ba wannan ragon da aka buge shi ya karye ko ya mutu, a ba shi ƙarfin da zai rama, ya rama, sannan duk Allah mai da su ƙasa. Duwar wasu kuma za su zama mai makamacin jahannam. To amma kowane sai an fitar masa da hakkinsa. To me zaka ce ga ɗan adam? Shi da ya ɗauki nauyi ya ce ya ɗauki amana ta bautawa Allah, zai a masa hisabi, zai a samu lada, za a samu zunubi, akwai aljanna, akwai wuta. Ka kowa ya taɓa ko hararsa kai ko muntsina masa ido kai, sai Allah fitar masa da hakkinsa. Ko sai da wuce ka masa kallon harargarki, sai Allah fitar masa da hakkinsa, ko da bai sani mala'iku sun rubuta. Kuma mun karance a wajen wannan, sai ga mutum ya cika jakarsa ta zunubai da yawa a rana. Gwara ma ya zauna gida, da ya sani ya zauna gida wajen matarsa ko ya zauna wajen 'ya'yansa, bai taɓa kowa ba. Amma muddin ya fita waje sai ya saba Allah. To ta kaka wannan zai samu rahama Ubangiji? Dama Allah yake wa, Allah zai yafe masa, amma hakkin jama'a. To yasa zaka ga muna addu'a Allah baya amsa. A zoran Juma'a liman ya addu'a a ce amin, amma amin tana nan ba inda je, ko sama ta ɗaya ba ta je ba. To duk masu laifi ne, duk mun cika ciki da haram. Masu kuɗin mu sun haɗa riba da abubuwa da danni in faɗi, sun ba mu mun ci mun ƙoshi, ko mun sani. Liman ya addu'a, shi ma liman tayo Allah shirye shi, ta an bashi ya sani, in bai sani ba shikenan. To shine matsalar da muke fama da ita. Duk lokacin da kaga muna addu'a Allah baya amsa, to wallahi akwai irin wannan matsala. Zinabai sun yawa, sai ruwan sama ya zo babu albarka. Albarkar ruwan sama shine idan ya sauka kaga komai yayi arha. Ruwan sama na zuwa, amma shinkafan nan, geran nan, dawan nan, fulawan nan, kullum suna nan suna wahalar da talaka. To kaga mu ne za mu gyara, mu koma ga Allah, mu daina ɗaukan hakkin bayan Allah, mu daina saba wa Ubangiji. Wallahi sai Allah ya mana rahama, Allah ka mana rahama. Hadisi na gaba, abin da sa nake so saboda zalunci, az-zulm, kada wannan ce na shigo wani babi daban, saboda kalmar ce Imam Bukhari yana kawo hadisi wani sa'in sai ka nutsu zaka gano me alakar hadisin da babu. Yadda za mu zo akwai hadisin da ya kawo shi ba shi da alaka kwata-kwata, amma in ka nutsu sosai zaka iya fito da alakar da Imam Bukhari ke kawo ta. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 589. Qala haddathana Muhammad bin Salam. Wannan bawan Allah Salam ne sunansa, sunan babansa Salam, ba Salam din ba. Mun sha bayani akan sa, Albikandi Abu Salama. Wannan bawan Allah Abu Ja'far Albikandi ibn al-Faraj As-Sulami maulahum, thiqatun thabt. Qala ya ce akhbarana Isma'il ibn Ja'far, Isma'il ibn Ja'far ibn Abi Kathir al-Ansari Az-Zuraqi Abu Ishaq al-Qari, thiqatun thabt. An Muhammad ibn Amr, wannan Muhammad ibn Amr ibn Halhala Thiqa ne. Akwai Muhammad bin Amr wanda yake ba thiqa ba ne, saduqun ne. Wannan Ibn Halhala Ad-Dili Al-Madani thiqatun. Imam Bukhari ya rawaito masa da Muslim, Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i. Ana Bi Salama, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Abu Salama shine Abdullah, wani suka sunansa Ismail. Abu Salama ya shahara, Abu Salama dan Abdullah Abdurrahman bin Auf sama ya sallam. Shi wanda Abi Huraira Abdurrahman Sakhr ad-Dausi annabi sallallahu alaihi wasallam qala sallam ya ce ihtajjat an-naru wal janna. Ihtajjat, wato wuta ta kafa hujja akan aljanna, aljanna ta kafa hujja akan aljanna, ko kuma wuta ta kafa hujja akan aljanna, aljanna ta kafa hujja akan wuta. Bi ma'ana ai tanaza'a, wato sai musanceceniya, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Me suka ce? Faqalat an-nar, sai wuta ta ce yadkhulu lil mutakabbiruna wal mutajabbirun. Kai ka ce wuta tana alfahari ne, ba wanda suke shigarta wuta take wada, ba masu shiga wuta sai al mutakabbiruna, mutane masu girman kai, masu danne wasu, masu wulaƙanta wasu. Wal mutajabbiruna, masu jabberanci, masu ɗagawa, masu ɗaga hanci, masu jan ido, masu fariya da abin da suke da shi na mulki, na iko da ƙarfi. Ka san akwai girman kan da shi baya fariya, kawai da haka yake, ba ne mai girman kai, amma ba ya nuna. Akwai mutum da girman kan zai nuna maka yana da girman kai, to duk ba a san wannan. Ina ce maka musu in ba su imani ba, wuta. Allah ya shi mu. Wa qalat aljanna, aljanna tace la yadkhuluni illa ad-du'afa wal masakin. Ikon Allah, aljanna tace ba mai shigar ta sai ad-du'afa, raunana, wal masakin, da miskinai. Allah ka samu daga cikin miskinai yan aljanna. Malamai suka ce wad du'afa, ad-du'afa wal masakin su ne wanda suke wato al-muhaqqirin, wanda ake wulaƙanta su, ake kaskantar da su, az-zalilin, wanda in suka zo ba a sanin su, idan an kalle su ba a sake kallon su. Sune as-saqituna min a'yunihim, min a'yunin nas. Kuma sai ka ga irin wannan bayan Allah, wallahi su ne yan aljanna. Sai ga talaka shine a masallaci, an kira sallah shi zai zo, shi zai kira sallah, shi zai tada iqama, shi zai limanci, shine a sahun farko. Za ga rigarsa a fatati, in ka zo kusa da shi ma tayewa yake, amma kullun sallan zai zo. Shi kuma mai kaya kyawawa, mai ƙanshin jiki, mai ni'ima, kafarsa ba faso, fes fes, bai cika zuwa sai ranar juma'a. Ranar juma'a ta yi dole ce don kada a ce wani baya fitowa sallah. Ba za mu ce za mu yi hukunci a duniya ba, ba mu da iko mai hukunci. Mu ce to ƴan masallaci suna yin aljanna, wanda ba za su ne wuta, ba ruwanmu. To amma dai muna fatan khitamuhu misk, ya ƙarshen ƙarshe ya zama mai almiski na alkhairi, ya zama cewa mutumin da yake aiki tukuru kar ya bata ayyukansa. Su kuma da suke aiki ba daidai ba, Allah shirye su su gyara kansu mutu, Allah gyara mana. Fa qala lin nar, sai aka ce, sai Allah ya ce da wuta, anti azabi antaqimu biki mimman shit. Allah ya ce ke wutan nan ke ce azabata, antaqimu biki, ina punishing, ina yin punishment, ina yin uquba, mimman shi'tu, ga wanda na ga dama. Wato Allah wanda ya ga dama zai yi wa uquba. Bi ma'ana akwai wanda zai saba Allah, Allah ya ki masa uquba. To tsoron da muke kuma kada mutum ya kyautata din kuma Allah masa uquba. Saboda ba mutumin da zai ce ya kyautata da dabararsa, ba mutum da ce ya yi aikin alkhairi da ikonsa, ba mutum da ce aikinsa na aljanna zai kai shi aljanna, babu. Duk in ka duba aikin da muke yi a cikin nema Ubangiji muke yi. Shi ba mu hannayen nan, shi ba mu kafan nan, shi ba mu hankalin nan, shi ba mu tunanin nan, iskar ma da muke shaƙa shi ba mu, shi ba mu lafiyan nan, kaga duk shi ba mu. Dan ƙarin misali, kamar mutum ne ka haɗu da shi, za ka shiga abin hawa, ya biya maka abin hawa, a zo cin abinci ya so maka abinci, a je inda za a kwana ya biya maka gurin zama, an zo za a yi sayayya da tsaraba ya siyo maka. Waye maka tafiyar? Biya maka tafiyar. To Allah shi muna komai gaba ki da. To har muna da bakin da za mu yi Allah godi, ya Allah ai muna sallah kullum, ya Allah muna zuwa aikin haji, ya Allah muna sadaka, ya Allah muna zikiri, ya Allah muna salatin annabi. Babu da bakin da za mu yi Allah godi. To ashe dan Allah ya ga dama zai iya yin azaba ya isa a wuta mutumin da yake yana bautawa Allah. Allah ka mun afuwa. Wa qala aljannati, ya ga aljanna, anti rahmati, ke aljanna rahmata ce, Allah ka ba mu ita. Arhamu biki man shit.
Zan yi rahama da ke ga wanda na ga dama. Wato idan Allah ya kai ka aljanna ya maka rahama. Allah ka sanya mana ciki, ya ce liman shi'tu, ga wanda na ga dama. Ashe akwai wanda za mu gan shi ya cancanta shiga aljanna, ba dan aljanna ba ne. Zai cika mana ido, zai cika mana kunne, bakunan mu shi suke magana akan sa. In ka duba kafafen labarai, su ne suke magana akan addini, amma a wajen Allah ba dan aljanna ba ne. Wanda ko za mu wuce a bashi shine dan aljanna mu sani ba, sai an je a ga the difference is clear. Allah ka mana afuwa, Allah ka mana afuwa. Wannan hadisi mai ban tsoro, kamar da malai ya ambata, hadisin sahihi, Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, a cikin Zuhud, Kitabuz Zuhud, Imam Tirmidhi a cikin Sunan, Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim, Muslim ya rawaito shi ta gurare da dama, Abu Ya'la ya rawaito shi, Abu Humaidi ya rawaito shi, Ibn Hibban. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Imam Bukhari ya sake rawaito shi hadisi mai lamba 849. Haka Imam Ahmad. Allah ka ba mu ikon wucewa lafiya. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 590. Qala haddathana Uthman ibn Salih. Wannan bawan Allah Uthman bin Salih shine Ibn Safwan As-Sahmi, maulahum Abu Yahya Al-Misri. Wannan shine farkon Al-Misri. Zamu ga Al-Misri da yawa ba Misri ne. Kai ka ce wannan isnadin gaba ke duk Misrawa ne, kuma dama akwai isnadai da ake ganewa, wannan Shamiyi ne, na Sham ne, wannan Basriyin ne na mutanen Basra, wannan Misriyin ne, wannan Hijaziyin ne. To akwai lokacin da za ga isnadin gaba ke da cakuɗa ne, zamu ga wannan kuma akwai bambanci. Wannan bawan Allah saduqun ne. Shi wannan bawan Allah Usman ibn Salih malamin wane ne? Imam al-Bukhari. Amma abun mamaki, sabata annahu ya faɗa da bakinsa, ya ce ra'aitu sahabiyyan min al-jin, ya ga sahabi daga cikin aljani. Aljani dai da aka sani, ko ba mu san shi ba, ko ba mu san aljanin ba, to amma da aljani da muke jin labarinsa, sahabin wane ne? Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su aljanu Allah ya ba su tulul umr, shekaru masu yawa. Ba kamar mu ba ne, mu shekara 50, 60, 70, 60 au 70 mun tafi. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Amma shi aljanna ya dadewa. Wanda suke hulɗa da ruqya zaka ji sun kama aljanna, ya ce a ce shekara kana, ya ce shekarar 300, kuma yana nan gagau. To ba an mamaki ba ne in ya ga sahabi aljani. To haka inda a ce ana karɓar ruwaya tsakanin mutum da aljan, da sai mu ce shi wannan bawan Allah ya zama tabi'i bi itibara annahu ya ga sahabi. Wane ne tabi'i? Tabi'i shine mutumin da ya ga sahabin maƙin sallah. To wannan ya ga sahabin annabi amma aljani ba mutum ba. To da za a ce ya halatta a faɗa haka, da sai a ce wannan bawan Allah ya zama tabi'i, amma kuma ba tabi'i ba ne. Saboda Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 219, ya dan shekara 75. Qala akhbarana Abdullah bin Wahab, shine Ibn Muslim al-Qurashi maulahum Abu Muhammad al-Misri. Mun samu mutum Misra guda biyu, al-Misri mutum Misra, al-Faqih. Wannan bawan Allah faqih ne Abdullah bin Wahab. Zaka ji maganarsa a cikin fiqh, yajuzu wa yahillu wa la yajuzu, da yin bayani tafsili a cikin masail na fiqh. Thiqa ne, hafiz, ya hada biyu, ga fiqh ga kuma ilimin hadisi. Abid mai yawan ibada, abu na uku kenan. Allah ka ba mu irin wannan daraja. Qala haddathana Abu Hani. Abu Hani shine Humayd ibn Hani. Shi baban Hani a masonsa Humayd, ɗansa kuma Hani, Abu Hani Al-Khawlani Al-Misri. Mun samu mutanen Misr guda uku. Hafiz ya ce la ba'sa bihi. To kaga ba thiqa ba ne. Malamai suka ce la ba'sa bihi bai kai saduq ba. Amma huwa akbaru shaykh ibn Abu ibn Wahab, shine babban malami daga cikin malamai a cikin malaman Abdullahi dan Wahab. To haga amma kuma malamai suka ce masa a ɓangaren hadisi wato la ba'sa bihi. Shi kuma daga an Abi Ali al-Jambi, daga Abi Ali al-Jambi shine Amr ibn Malik al-Hamadani, Misriyun thiqa, ban Misri ne shi ma, mutane Misr guda huɗu, thiqa ne tabbatacce. Al-Fudala ibn Ubaid, daga Fudala ibn Ubaid ibn Nafiz ibn Qais, balansare ne, mutumin Aus. Awwalu ma shahida Uhudan, haka sai farkon da kalmar shahada sai ya je yaƙin Uhud. Wani suka ce ya je yaƙin Badar, a bisa saɓani. Wannan bawan Allah ya zauna a garin Damashq, sannan an ba shi alƙalanci a garin Damashq, kuma a garin Damashq Allah ya ɗauki ransa. Akwai magana a kansa wanda malamai suka faɗa, kamar da suke cewa wannan bawan Allah da shi aka yi futuhat, Fudala ibn Ubaid an buɗe ƙasar Sham da shi, an buɗe ƙasar Misr da shi, sannan ya riƙi shugabanci na yaƙi. Sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an ba shi alƙalancin ƙasar Damashq, bawan Allah. Sannan ya zauna a khilafa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Sannan ya kasance Muawiya yana sirri da shi, yana jin ra'ayinsa akan abubuwa. Wannan sahabiya da farala kwai da gaske. Babansa ya kasance mawaki ne, shine Ubaid. Babansa mawaki ne. Sannan an faɗi maganarsa a wajen yaƙe-yaƙen da Aus suka yi. Aus ƙabila ce a Madina, Khazraj Madina ce, ƙabila ce a garin Madina. Su ne Aus da Khazraj. Da suna yaƙin juna kafin zuwan musulunci. To a cikin su babansa wannan bawan Allah wa kana yasbiqul khayl. Shi baban Fudala ya kasance yana wuce doki. Wato saboda gudunsa. Gashi da ƙasar Larabawa ba kwalta bace, ba fili ba ne, dora wutsu ne, amma in ya fita a guje sai wuce doki. To akwai irin su, akwai Shebu, shi ma Shebu in ka karanta intar kissar Antar bin Shaddad al-Absi, akwai Shebu dan uwansa ne, shi ma yana wuce doki. To akwai masu wannan gudun tashi hankali sai wuce doki. To amma ya danganta ga dokin da aka hada su, ko ba haka ba? Amma da za a samu doki in girma mai tsananin gudu, ina jin dai sai kunnan doki. Allah ke mana afuwa. Wannan bawan Allah Fudala ibn Ubaid daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce thalathatun la yus'alu anhum. Wannan hadisi yana da falala kwai da gaske, mu kasa kunne mu je shi. Mutane guda uku kada ka tambaya akan su. Wato bi ma'ana sun riga sun halaka, sun kauce. Mutum na farko, rajulun faraqal jama'a, mutumin da ya bar jama'ar musulmi, ga jama'ar musulmi ya fita daga cikinsu, ba sa sallah tare, abin da ya shafi al'ummar musulmi ba ruwansa. A sunan ce alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a. Lalle ku zama cikin tarar jama'a, saboda wato hannun Ubangiji da taimakon sa yana tare da jama'a. Yace man shadda shadda fin nar, duk wanda ya shadda mashazi ya fita cikin jama'a musulmi zai shiga wuta. Annama ta'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya, hakika kura tana cin akuya ce wacce ta yi nisa daga cikin ƴan uwanta. Bi ma'ana duk mutumin da baya cikin harkar musulmi nan da za a farauto shi, NGOs su faranto shi, wanda ba su da Allah ba su farauto shi, wanda suke bid'a da shirka su farauto shi, masu aqidar Boko Haram su farauto shi, masu aqidar Allah ta tsine sun fara dawowa yanzu shi ma su farauto shi. Har an samu mara kunya zai tashi bayani cewa a Qur'ani akwai sallah asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, su da nan suke amfani sha ya sha da shi. Rajulun faraqal jama'a, mutumin da ya bar jama'ar musulmi baya cikin su, wa asa imamahu, sannan ya saba wa limaminsa, famata asiyan, sai ya mutu mai zabo, ya saba wa limaminsa. Malamai suka ce limaminsa shugabansa. Lallai bai halarta musulmi ya rayu ba sai ya yi cappa ga limaminsa. Ba limamin masallaci ake nufi ba, wato shugabanka, shugaba musulmi da ke shugabanta ka kai musu baya. Kamar yanzu da muke matsalar siyasar nan, kai baka wannan siyasar, baka wannan siyasar, wanda aka zaɓe shi Allah ya bashi baka san sa. To tunda Allah ya bashi lalle mu'mini ne masa baya. Bai halatta ba baka san sa kuma kana ƙarƙashin sa. Ba a so mutum ya rayu babu shugabanci. Musulmi kada ya rayu babu shugaba, ya zama shadar mazar kenan. Kamar da hannayen mu suke, babu tsari, babu shugabanci, babu ci gaba. Shi yasa musulunci ce innamal mu'minuna ikhwa, ƴan wantaka akwai mai naman cewa. Innamal mu'minuna fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasad wahid. Su mu'minai wajen hohojinansu da tausayawa junansu da san junansu kamar jiki ɗaya ne. Idan zazzaɓi ya kama kanku na ɓangaren, tada'a lahu sa'il jasad bisarul hum. Hannun mutum na ciwo sai ga duk jiki ya farka. Ka kasa bacci ko da hannunka na ciwo, kawai ɗan hannun yana ciwo sai mutum ya kasa bacci. Jiki ya taimaka wa mai ɗan uwansa da ya samu rashin lafiya. Haka ake so a samu mu'mini. To so ake a samu mu'minai tafiya ɗaya, amma kai ka ware, ba a taware a musulunci. To wani suka ce imamuhum limamin masallaci shi ma ya shigo ciki. A sallah a tsari bai halatta ba liman ya ruku'u kai ka wuce sujuda. Ko ya halatta? Bai halatta ba, asu yana ya sabo.
Ko liman ya saba maka, liman ya bata maka rai, ko liman akwai bazawara, liman ya je aure ta, kai baka samu ba, saboda shi liman unguwa ne yana daraja, kai kuma ba liman ba, kai mamu ne a masallaci. Sai aka ba liman, kai ba baka ba, sai ka ji jin haushin sa. To haka idan liman ya ruku sai ka kai haka, an kiyaye. Allah kiyaye. Shine wani ina na taba ku labarin sa, irin masu wa'azin nan na coci, masu aiko wasiƙa, suka ce, ya ce ni kullum na karanta Bible sai zuciyarsa ta baki, ya zuciyarsa ya baki, wato baya jin daɗi ya karanta Bible. Amma ya karanta novel na labarai da abubuwa sai ji daɗi. To sai shi pastor ɗin da ke karanta tambayar zai ba da amsa, ransa ya ɓaci. Bible ɗin ake karanta da yake ɓaci, ya ce za su ci babansa a can. To shi ma makamancin mutumin da zai wa liman taurin kai, liman ya ruku ya ce an ki, tunda liman ne shi ba za a yi ba. Ka shigo sallar, ka shigo masallaci. Irinsa kuma dan limamin ne a sallah ka ce ba za a zo masallacinsa ba. Shi ya mukhalafa ce, wannan yana kawo rarraba kai. Wala tanaza'u wa tafshalu tadhhabu rihukum. Munaza'a yana kawo rarraba kai. Ba a san shugabanka ya gaba kai ka ce a famata asiyan, ya mutu yana zunubi, to kar kai ma tambaya akan sa. Wala tas'al anhu, aw tarwayar fala yas'al anhu, kada ma kai magana akan sa, kada tambaye shi, wato mu kuma su ba ta kyau ba. Wa amatun aw abdun abiqun min sayyidi, ko bawa ko ta baiwa, abiqun min sayyidi, bawan da ya gudu ya bar shugabansa. Bawa ne aka sai shi da kuɗi, sai gudu ya bar mai gidansa. Ko baiwa aka sai ta da kuɗi, ta gudu ta bar mai gidanta. To hakika wannan bawan ya yi zunubi babba. Wa imra'atun ghaba zawjuha, mata ce mijinta ya tafiya baya gari, in ma miji dan tashi baya zama, ko miji mai tafe tafe, ko kawai tafiya ta zo masa ya tafiya ya bata. Wa kafaha mu'natud dunya, ya tafi sauke mata al'amuran duniya, ya je kasuwanci, ya samu kuɗi ya kawo mata ta ci abinci. Da baya nan ɗin nan fa fatabarrajat, sai ta fito da zinatuha, da zinarta da ƙawarta, ta yi kulliya, ta sa kayan matsatsu, ta fito da kyawun da Allah ya bata, mijinta baya nan. Wata marajat ba'dahu, ta cakuɗe ne da abin da Allah ya hana, ta haɗu da mazan da ba nata ba. Ko afsadat, ta ɓata aurenta, ta ɓata daraja aurenta, ta ƙimarsa. To yanzu abin mamaki muna da su da yawa yanzu. Matakun aure ne suke fita da siffar bata dace ba, kuma ana jin su ana ganin su, ko kuma su fita da siffa ta mutunci, in sun je inda ba a gansa canza kama. To wannan irin su su ma suka mutu a wannan, kada ka tambaya akan su. Wa thalathatun la yusalu anhum, to kuma wasu uku ma da ba a magana akan su, ba a tambaya akan su. Wannan yafi sharri saboda ya taba Ubangiji. Rajulun naza Allah rida'a, wani mutum ne yayi kokawa wajen ƙwace mayafin Ubangiji, ko ya kwato mayafin Ubangiji. Yace fa inna rida'ahu al-kibriya, mayafin Ubangiji ne girman kai. Nan kinaya ce aka yi, kamar Allah ya lallaba da mayafin girman kai, amma ba mu san irin mayafin ba, ba mu san irin labar da yi ba, amma an ce rida'ahu al-kibriya. To bai halatta ka goge ba ka ce ai ba rida ake ba, mayafi ake nufi ba, saboda mayafi ne ina sawa. Sai mu ce maka wa ya ga maka mayafin irin naka ne? Ka hau ka gani? Ban da ka ce an hada Allah da ɗan adam, ai ba ga maka ba. Amma mu muna annabi ladabi da biyayya. In annabi ya faɗa ba ma canza, saboda shi bai canza ba, bai fassara abin da ka fassara ba, da zaka ce ai wato kinaya ce aka yi. Asalin bai fassara ba, sai babban masa lafazin sa yadda ya faɗa. Amma mun san Allah laysa kamithlihi shay, ba wanda ya kama da Allah. Nan ma ana sa mutane a duniyan nan, wani ƙato wani ƙarami, sunansa iri ɗaya, ran da aka haife sa iri ɗaya, ka ce ka masa ɗaya. Wani in yi rawa wani zai rawa irin tasa, wani in yi kuɗi zai wani kuɗi irin nasa. A duniya ma wani ba sa kama da wani, sai Allah aka rena. A ce malaman Ahlus suna sun kamanta Allah da mutane. Shashanci ne da mugunta da bakin ci da hasada. Ba wanda suka dace da tafarkin sallam kamar Ahlus sunna. Su ne ba sa girman kai, ba sa shishigi wa Allah, ba sa shishigi wa annabi, ba sa canza abin da annabi ya kawo, ba sa bid'a, ba sa sharri.
To amma sai a dora musu abin da yake ba haka ba. Yace wa izarahu, me izar? Shine kwarjalle da ake daura, annan dan adam yake daura zani. To amma Allah yana da zani, ba mu san irin zanin sa ba, ba mu sani ba, bayan na dan adam ba ne. Amma sallam ya faɗa, ya ce wa izarahu izzuhu, a wata al'izza, buhaya ta sa. Kaga wannan siffa ce wanda ba wanda yake ta sai Allah. Ko bai halitta ka ce wannan ba haka ba ne. Mu ko mun san wannan rida din da aka faɗa, mayafin da zanin ba irin namu ba ne, na Allah da bai. Yanzu da Allah ce wa huwa sami'u, mai ji, saboda shashanci da gaulanci suka ce jin ka irin na Allah ne? Ah. Albasiru, Allah mai gani, kai ma kana gani, suka ce ganin Allah irin naka ne? Ah. To me yasa idan Allah an sallame ya faɗi wani abu game da Allah ka ce ba haka ba ne zaka fasara? Haka wannan shine karambani a bisa siffar Ubangiji. Ko duk wanda yake faɗa cikin wannan ya ɓata aqidarsa, ba irin ta Allah bace, ba irin ta annabi bace, ba irin ta sahabbai bace, ba irin ta salafus salih. Allah ka mana afuwa. Wa rajulun, a gurguje za mu tsaya kan wannan hadisi, wa rajulun shakka fi amrillah. Mutumin da ya shakka akan game da Ubangiji, shin ma akwai Allah ko babu Allah? Yana roƙo Allah bai amsa masa. Shin Allah kuna nan? Subhanallah. La ilaha illallah. Ya ga ana mutuwa, shin idan an mutu za a tashi? Akwai suka ɗauka idan an mutu bacci ake. Kake bacci ne ya tayu ka farka a India, ka farka a Jamaica, wani gari can Jamaica, tsakanin Americans. Ko mutum bayan shekara 1000 yana bacci ya farka ya gan shi kwado ko kunkuru. An koma baya dai. An koma baya. To amma ba haka ba ne. Mutum ya shakka kan cewa babu aljanna, babu wuta, babu hisabi. To wannan kar kai magana akan su, saboda sun mutu sun halaka. Wal qunutu min rahmatillah, da wanda yake ƙauna gaban rahama Ubangiji. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya bayina, alce ya ibadiyal ladina asrafu, ya bayina wanda suka tafiyar da al'amuransu, suka yi israfi, suka wuce gona da iri, abin da aka ce su yi ba su yi ba, abin da ake so sai sun ƙi, sun ƙaro abin da babu, zunubai kala kala. Sannan suka ga cewa ba su kyauta ba, suna su koma ga Allah. Shin Allah zai yafe mana? A ce la taqnatu min rahmatillah. Kar ka yanke ƙauna ga barin samun rahama Ubangiji. Kar ka yanke ƙauna. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai gaba kida. To mafi illa shi yasa muke addu'a Allah baya amsa. Sai ce ni fa addu'a na wata 5 fa ina addu'a na har yanzu ban ga alama ba. Muke wallahi shekara 10 yana addu'a shi Allah bai amsa ba. Ba kyau ka faɗa haka. Allah yana kin amsa wa bawa ne, bawa in ya gaji. Yace shi fa ya roƙo fa, shi fa roƙon nan kamar fa ba daidai yake ba. Ko Allah bai san da shi ba. Ko Allah baya kallon su. Allah wasu yake kallo. A'a, Allah na kallon ka. Ya san da kai. Ajiya maka mai kyau. Wanda inda zai amsa maka nan sai kai ka ce ma da ma Allah bai baka yanzu ba. Kan mutumin nan da ya je trade fair tun ƙarfe 12 dan sa ya bata. Ya ta neman ɗan, ya ta neman ɗan tun 12 yake neman ɗan nan, 12, 1, 2, 3, 4, 5, sai 6 ana shirin rufe ƙofar trade fair. Ya ce kai ga wani yaro can yana na gashi a ai ɗana ne. To kafin nan ya ce ya Allah, ya Allah, dan Allah, dan iko ya haɗuwa, ya addu'a hadaddiya ka sa na ga ɗan nan. Sai aka ce gashi. Ya ce da ma ya sani da addu'a kuɗi yayi. Da ya san Allah zai amsa. Da addu'a kuɗi yayi Allah ya amsa a take. Wannan laifi ne ko ba laifi ba ne? To shine mutum kada yanke ƙauna ga barin Ubangiji. To mumini baya irin wannan, Allah ya bashi ci a'a. Shi sa kar ka damu Allah. Aka ce Imam Bukhari ya kasance lahu da'watul mustajaba. Yana addu'a Allah ya amsa. Wani sai hakun yake ji ya roki Allah, Allah ya amsa masa. Kaji bayan Allah. Da wanda ya samu damar me ba zai roƙa ba? Kuma ya roƙa zai. Su kana jin kunya ya roƙi Allah saboda ya san in ya roƙi Allah zai bashi, sai ya yi shiru. Ya roƙi Allah ran da zai mutu, a lokacin da mutu kuma Allah tabbata masa radiyallahu anhu. To saboda haka wannan ayyuka munana mutum ya ƙoƙari ya kauce musu, kada ya fada ciki. Allah ya mana gamdakatar, kada mu fada cikin irin wannan musiba. Zan tsaya nan insha Allah, kada mu ɗauki lokacin ku.